Na yi shekara 33 ina koyar da Hausa a jami'ar Hamburg. To abin ana samun fensho daga babban birnin Jamus, Berlin. Amma dai wanda yake baka aiki, wato ni dai, wato birnin Hamburg, su ma akwai fensho nasu. To ina samun kamar guda biyu. Babba ne daga Berlin kuma wannan kamar da
Da jami'ar Hamburg da kai wa aiki. Wato riba biyu kake ci kenan, ka ci nan ka ci nan ka ci can.
ai shi ne
Ka samu daga Berlin ka kuma samu daga Hamburg. Haka. To ana cewa a Jamus haka Turawa ana maganar rayuwa ta kaɗaici. Ya kake da rayuwar kaɗaici don ana ganin kamar in dai Bature ya yi ritaya zai koma ga yana kaɗaici?
A babu kaɗaici. Ga uwar gida har yanzu tana aiki, ko da yake ita ma ta wuce 67, amma har yanzu tana ci gaba, likita ce, har yanzu tana yi. To idan tana aiki, to ni ne mai dafa abinci. Wato kamar dai ran Litinin da Talata da Laraba in dafa abinci. Ina jin daɗin wannan. Gaskiya wani lokaci in ɗan zauna in yi aiki, ina gyara wasu menene texts, sharhuna.
Haka. Na jaridu.
Wani lokaci in zauna ko in duba talabijin, wani lokaci in yi kiɗan gita. Amma daga baya in ce to yanzu zan dafa abinci. Ina jin daɗin dafa abinci. Mutum kawai babu kiɗa ba, bana jin rediyo ba, kawai ina dafa abinci.
To amma kana ƙoƙarin ka dafa mata abincin Hausawa ka ji abin haka?
Ne a'a. To namu ne, ko da yake mun saba da wani irin abinci, wato irin na ƙasar Hind, India, Ayurveda, da na da can ne.
Eh, masara ce ko dankali ne ko mene?
Akwai shinkafa da yawa.
Haka.
Akwai kuma wasu abubuwa da waɗanda ake samu a curry. Ka san curry ko? Akwai yaji wani lokaci, akwai abubuwa da dama. Haka ma da yawa ana wato kayan lambu, wani lokaci kuma nama. To, eh, eh.
Duk kana abin nan, kana sarrafa su. Ka ce wani lokacin kakan zama kamar mahauci.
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 Aha, eh. Amma kawai wato nama ne amma ƙanana.
Wurin shekaru 33 kana koyar da harshen Hausa a jami'ar Hamburg kafin ka yi ritaya.
Eh.
Yanzu da ka yi ritaya akan nemi shawara daga gare ka a jami'ar ka ko kuma ka je ka ba su horo wani lokaci?
Ba haka ba ne, wato akwai wata malama da ta zo daga Bauchi, Umma Aliyu. Ita take koyar da Hausa yanzu. Wato wani lokaci muna magana muna hira. Da can da ta fara zuwa tana tambaya ta, to yaya kake wannan, yaya za a yi wannan. Daga baya ta yi ciki ta haifu, to a cikin wannan shekara ni ma na yi rabin aiki, ita ma ta yi rabin aiki. Amma banda wannan, wani lokaci na rubuta wani abu akan harshen Hausa akan to har yanzu lokaci lokaci ina rubuta wani abu. Amma dai gaskiya in dafa abinci, akwai kuma abokai, akwai jikoki, jika biyu a Hamburg, akwai jika biyu a Munich, wato ɗana yana Munich, 'yata tana Hamburg. To ga jikoki, ga yara har yanzu, ga kuma abokai, wani lokaci mu je mu yi yawo abokai. Wa haka ma ina cikin wani menene, ina kiɗan gita.
Irin wata ƙungiya haka, eh.
Eh.
Wato duk irin waɗannan abubuwan ne suke ɗauke maka kewa.
Eh.
Menene saƙonka ga mutane a Najeriya da suka yi ritaya ko kuma suke shirin su yi ritaya daga aikin da suke na gwamnati?
Kai, nan dai me zan faɗa musu? Su sun san halin da suke ciki. Da nan dai ina ganin mu a nan muna jin daɗi. Abubuwan da nake ji daga Najeriya da yawa ana jin kai suna shan wahala. To me zan gaya musu? Su yi haƙuri. Kuma
Akwai wani abu da ka so ka yi a lokacin da kake yin aiki hurjanjan kafin ka yi ritaya abin ya gagara?
Na ji daɗin koyarwa. In Allah ya yarda kuma ɗalibai sun ji daɗin Koyon Hausa a wurina.
Kamar ɗaliban kam irin kamar tunda a nan Jamus ne ka koyar da Hausa, kamar da suwa da suwa ne ka koyar waɗanda za a iya cewa a ƙasar Hausa an san su?
Wato guda uku suna cikin wannan gida yanzu. Guda ɗaya har yanzu yana zaune ba nisa daga nan. Mun kwana gidansu tun ran Litinin har yau. To shi ma ya taɓa yin aiki a nan.
To tunda kana cikin Deutsche Welle ne, dawa dawa ne masu sauraron mu a Najeriya za su ji kamar dawa dawa ka koyar Hausa a Deutsche Welle? Sunayen mutanen.
Sunayen wato Hilke Fischer, gata Thomas Masch har yanzu, Gwendolyn, na manta da sunan iyali, Gwendolyn Hilza.
Eh, wato mataimakiyar
Mutuniyar Bremen kenan.
Mataimakiyar shugaban sashen Hausa Hilke Fischer da kuma tsohon shugaban sashen Hausa Thomas Mosh. Har ma da Golden
Da can kuma akwai Heinrich Bergstresser, shi ma yana cikin Hausa, daga baya ya sami aiki a kamar dai sashen da ake kula da siyasa. Daga baya, bayan ya yi ritaya, shi ma ya rubuta littattafai a kan Najeriya, kan wato siyasar Najeriya da kuma siyasar ƙasar Ghana.
Lokacin da kake ƙoƙarin koyon Hausa, shekara nawa ka kwashe kafin ka iya wannan harshe?
To gaskiya a jami'a na koyi nahawun Hausa, na ɗan iya in karanta wasu abubuwa ga kuma ƙamus. Daga baya na je Kano, na zauna Kano ga mutanen da na baka bayanin su, wato na saba da harshen Hausa da kuma in yi hira da Hausa, in yi magana da Hausa. Daga baya kuma na yi kamar shekara 5 ina koyar da Hausa a Hamburg. Sai wani ya zo daga wato sashen Hausa na wannan gida Deutsche Welle, muryar jama'ar Jamus. Suna neman wanda ya gane Hausa, wanda ya iya magana da Hausa. Saboda a lokacin babu sai Hausawa, kuma ba su san ko waɗannan Hausawa me suke faɗa a gidan rediyo, ba su sani ba. To sai suka tambaye ni. To sai na zo nan wato muryar jama'a Jamus, gidan rediyo. Sai na ga kai, amma akwai sauran kalmomi da ban sani ba. Wato siyasa, ga ko wasan ƙwallo, ga menene economics na mantuwa.
Tattalin arziki.
Tattalin arziki. To wannan ma na ɗan rubuta su. Daga baya da ni da wata abokiyar aiki a jami'ar Hamburg muka ɗan yi kamar kamus a kan waɗannan kalmomin da aka saba amfani da su a gidan rediyo.
To Malam Gambo, kamar cikin sana'o'in Hausa waɗanne ne ka fi sabawa da su kuma kake so?
To abin da ni na saba da shi shine maɗinkan hannu. Wato akwai yaya sarkin fuskar Arewa ta Kano, wato a cikin maɗinkan hannu. Shi ma gidansa yana kallon nawa, wato gidan Professor Ibrahim Yaro Yahaya a Gwammaja. To na saba da su. Daga baya kuma na saba da malaman makarantar allo. Saboda akwai su lalle a cikin Kano, ya kama ba za a manta da su ba. Ana jin su da safe, ana jin su da yamma. To na saba da wasu malamai.